السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Inshiqaqi. Suratul Inshiqaqi summiyat hadhihi sura bi suratul Inshiqaqi. Ana kiran wannan sura surar Inshiqaq. Liftitahiha, saboda farawanta, bi qaulihi ta'ala idza as-sama'u shaqqat. Wa waradat tasmiyatuha fi kalamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kiranta Inshiqaq ya zo da ainihin a cikin zancen annabi. Kama taqaddama fi surati salifa qawluhu sallallahu alaihi wasallama man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati, duk mai son ya kalli alƙiyama, halayenta da tashin hankalinta, ainihin ila an qala idza sama'un shaqqat, ya faɗi abubuwa yazo kan idza sama'un shaqqat fi hadithin taqaddama takharijuhu fi surati takwiri. To wannan kenan. Inda ma dai duk aka je aka dawo makkiya suratul inshiqaqi. Wa hiya 23 aw 25 aya. Tana da ayoyi 23 ko dai da biyar. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanu annal ƙauna al-alawiyya was-sufuliyya kullahu muti'un lillahi tabaraka wa ta'ala. Bayanin halittan sama da halittun ƙasa gaba ɗaya, da saman da ƙasan gaba ɗayan shi halittan muti'un lillah, mai ɗa'a ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. In ko haka ne, sama da ƙasa halittun suna ɗa'a ga Allah, famina safahi, ai ko yana daga cikin wauta Allah ya ahul kuffar, kafirai su ƙibinsa, su yi taurin kai ga Allah, munafukai su yi taurin kai, ‘yan jara'a su yi girman kai.
Fayattabi'u ainihin fayattabi'u duniya wa ukhra. Ainihin su ci gaba da bin duniya ainihin ko fayattabi'u duniya wa yat'ibu wa yat'ibu wa yata'abu wa yat'ibu, don su sai su wahala duniya wa ukhra. Su ci gaba da ɗanɗanan azabar duniya duk daɗin da suke kallon sa a duniya azaba ce. Wa ukhra. Fayatta'ibu. Eh. Sun wahala a duniya. An je lahira a ɗora akan wahalan duniya a ninka ta. Daga ta'abu ne. Ta'abu in ka dawo da ba'un ɗin baya sai ya zama ɗa'a. Wannan ita ce maganar malam, Allah ta'ala ya ji kansa. Cewar ainihin abin da take karantarwa sammai da ƙasa, halittun sammai da samman, halittun ƙasa da ƙasan gaba ɗaya suna ɗa'a ga Allah. In ku haka ne yana daga cikin wauta kafirai su ƙibinsa su ci gaba da wahalan duniya da lahira. Shi kuwa mai ta'aliki ce ibtada'at sura haka yake yadda malam ya faɗi. Surar nan dai ta faro bi zikiri ba'adi mashahid yawmil qiyamati, da ambaton wasu abubuwa da ake gani a ranar alƙiyama. Wa sawwarat al-inqilab alladhi yahdusu fil kauni, tasuranta juyi, burkucewa, rikitawa, ya motsawa wanda zai auku a cikin wannan halittar inda qiyamis sa'a. Za a ga canji canji yawmal qiyamati. Wa bayyanat halal insani, ta yi bayanin halin ɗan adam. To maza ta sha wurin. Kai ɗin nan wanda na gani tashi za ka cancage nan haka can wai wurin Malam Idris. Ba canzawa za ka yi ba, ina nan zan turo su. Kai ma bishi. Ba wuri za ka ba shi ba, ka matse shi na wannan kwanan, kai ma bishi. Kai zauna wurin. Ai ban ganka ba, su ma wancan laifi suka yi. Waya bayan ku? Ka gani ko? Sai bacci. Wai wani mana ya zauna a wurin. Wani ya zauna a wurin. In ma an yi abin nan haka na ke ko an gyara mutane kowa ne haka yake. Ana kallo an gyara wani zaki zo abin nan. Allah ya ji kan wani yayana. Shi na da wata tarbiyya. Idan kuka ebo bola kuka zuba a ƙofar gida kuka wuce, kai da aka zuba ta kana kallon ce tashi ka kwashe. Ce a to ai wasu yara ne suka zuba, ce ba kana kallon su ba suka zuba, tashi ka kwashe da hannu. Shi kuma wancan ya zuba abun sa ya more. To don haka mutum zai zuba bola yanzu nan kaga an taso masa. A ruwan sanyi. Kana kallon zuwa yi wannan gani ma haka zan fara. Eh? Ban ji ba. Yan Allah mubalatu, saboda Allah ya jarabce wannan ya wadata wannan addini da yan Allah mubalatu. Kowa in ka gan shi haka yake. Wani ina haka yana kallo ana bacci a gaban shi yana kallon wannan zai zo ya zo hira fa suke kai wannan. To a gabana yau an samu wani a wurin ko? An samu wani ya kwana a wurin. To ka zama mai tsaro. Dama yan baya wanda za a ajiye a baya sai mai zafin rai. Ni kuma a ina nake? Ya me yake da ya haduthu fil kauni.
Ma'ana ta sura mana, ta suranto mana juyi wanda zai auku a cikin halitta inda qiyamis sa'ati. Wa bayyanat halal insani, ta yi bayanin halayyar ɗan adam fi mawqifil ardi, wurin gabatar da jama'a, yirin halin da za a shiga. Wal hisabi yawmal qiyamati, da hisabi ranar alƙiyama. Za a zo a yi bincike. Kaga in ka ɗoro shi da karatun safe, an riga an yi sharaɗi da mu. Allah ya yi sharaɗi da mu. Kuma Allah ya yi muraƙaba. Ya ga kowa, ya ga komai. To haka gobe kiyama za a zo a tsayar da mu, yaya abinda muka yi aka ce mu yi mun yi. In a lokacin za ka fahimta, to oh, ashe ba da gaske kake ba. Za a ɗauko ina kaza, kuma son san baka yi ba. Tambaya ce ta a tabbatar maka da laifi. Sannan za a zo filin hisabi. Kuma ka san hisabi a yau. Hisa da ya kamata shugabanni su dinga yawan hisabi, zai taimaka mana a lahira. Ya kace dai hankali zai tashi. Za a yi gaba kuma za a yi faɗa. Ya fi sauƙi. Za ka zagu kai mai yin hisabi. Domin dama kalman Yahudu za ta hau kanka, kai ba Yahude ne. Akwai rowa, kwantala a hannunka baka yi da taɓa ba. Sai ikon Allah, kai baka da baki, ce kai kuma ga ka ɓarawo. An haɗu, ni na riƙe kuɗi, kai kuma ɓarawo. Ko a duniya mu zauna da wannan suna, ka ƙanƙame kuɗi, ni ce to kai kuma ɓarawo. Kana son sai ka yi sata, saboda na ƙi ka yi min sata za ka dinga ɓata ni. A tafi a haka, ka faɗi in faɗi. Halal insani wa bayyana halal insani fi mawqifil ardi, yadda mutum zai yi in aka zo wurin gabatar da aikinsa. Ka taɓa surantawa a gabatar da ka hisa idan ka je kotu sau ɗaya, mala za ka ga darasi. Ko ka je caji ofis sau ɗaya, a tara ka, a tsayar da kai, ku yi magana, a yi magana, a yi ma tambayoyi, ka amsa tambayoyin, kai musu, a ja da kai, a yi menene, ka fita. Ɗan adam fa kenan. Ina zaton ka ga Ubangiji shine aradu. Ya za ka yi wajen saduwa da Ubangiji? Ka taɓa tsaya ka yi tunanin yau in muka sadu da Allah ya zan yi? Ko wa'annan ma'aikata na Allah ne za mu sadu da su? Wal hisabi, sannan kuma yadda za a ɗauko ai musu hisabi yawmal qiyamati. Idan tafiya ta yi tafiya, wanke samin nasi ila fariqaini, duniyar kam za ta rabu kashi biyu, ahlul yamini wa ahlul shimali. Thumma tanawalat mawqifal mushrikina, daga nan sai ta ɗauko matsayin mushrikai min hadal qur'ani al'azimi, su kuma wanne hali suke shiga. Wa aqsamat bi annahum sayalqawna al-ahwala, ainihin wa aqsamat, ainihin suran ta nuna rantsuwan da cewar mushrikai za su tasa su sadu da tashin hankali. Washada'idi, za su shiga matsaloli masu tsanani iri-iri. Waqtamatti sura, sura ta ƙarƙare bi tawbihil mushrikina, da zargin mushrikai ala adami imanihim billahi ma'a wuduhi ayatihi, tare da bayyanan ayoyi filla filla, wa basharatuhum bil azabi, tai musu bishara da azaba al'ali fi daril jahim. Nan maganan ga inda ya ɗebo ta. Yanzu ga surar. Aya ta farko, idza sama'un shaqqat.
Ka tuna masu lokacin da sama za ta dare. Idan shaqqat as-sama'u kenan. Sama ta fashe. In shaqqat fa fihi ta'kidul jumla. Nan akwai ƙarfafa jumlan lafzan wa ma'anan. Li'anna idza ash-shartiyya yaktasu dukhuluha bil jumal al-fi'liyya. Ainihin shiganta ya keɓanta mana da jumla ta fi'ili ba ismiya ba. Nan kuwa ainihin gata nan ta shiga ɗin. Wa yu'awwalu ma ja'a ala khilafi dhalika, ko da ke wannan ismiya ce ta zo. Amma dan wannan idza ta tsaya ne da jumla fi'iliya, idza ja'a nasrullah. Wa yu'awwalu ma ja'a ala khilafi dhalika muhafazatan ala alqawaidi, ay in shaqqat bi amrillah. Idza sama'u inshaqqat, ay in shaqqat as-sama. Aya na biyu, bayan abin da ya taɓa sama, an taɓa sama sosai. Tunda kaga sai da aka share saman, taurarin nan kaf aka kawar da su. Ya rage sai sama sai duniya. Ita ma saman ta fashe, ta yiwo ƙasa daban-daban da 'yan cikinta. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Ta yi sauraro, azana ya sauraro, ta yi sauraro. Wa ata'a, ta yi ɗa'a fil inshiqaqi. Tunda cewa za a ce mata ta fashe, sai ta yi sauraron abin da Allah ya ce, ta aiwatar, ta dare da kanta. Li rabbiha shi ne wa azina li, ta yi sauraron umurnin ubangijinta, wa huqqat, kuma dole ta saurara din. Kaga kenan ya koma maganar suran ku, sammai halittun sama da halittun ƙasa na ɗa'a ga Allah. Yana daga cikin wauta ɗan adam ko kafiri ɗa'a ga Allah. Gashi an ce sama ta tsage, ta saurari umarnin kuma ta aiwatar. Wannan ko da mutum yana wata wata, ya kamata ya sallama umarnin Allah. Umarnin Allah daban ne. Ai hukka laha an tasma'a, dolenta an tursasa mata ta sauraron wata tsaya. Aya na biyu na uku. Wa idhal ardu muddat, ka tuna lokacin da ƙasa aka miƙe ta, za ta ƙara faɗi. Wannan rami-rami da ciki aka yi lebur ɗinsa, rafuka-rafukan nan duka an girgije ƙasan, ta koma faital, babu tudu babu gangara, balle makwararar ruwa ne babu da zai janyo kwari-kwarin. Daga nan iya kallon ka fetal take, kuma kallo zai daɗa ƙarfi. Mutum in ya kalla idonsa zai hango daga bango zuwa bango. Kunnensa na jin abin da ake daga bango zuwa bango. Duk abin da aka yi magana akwai cikakken ansa kuwa, ba kuma tare da ansa kuwan ba. In kiyashi ne inda yake tare kana kallon shi. Waye koma duk inda take kana kallonta, a can babu gilashi. Wanda kaga ya tashi baya gani to kafiri ne, mujurimi ne. Allah ya bashi musulunci, ya san musulunci, ya watsar da musulunci. Haka zai tashi gobe kiyama makawo. Har yayi tonta, Allah mai isa kata da ni makawo ce, kazalika atatka ayati fa nasita. Dokokin zo ka iya ta sun zo ka fahimta, ka tattara abin da ka fahimta ka je shi gefe guda. Ai ba wai wannan ne ba, yau haka za a bakka auta ba fita. Ardu muddazidat fi si'atiha, faɗinta zai ƙaru. Ba ganin ina da wanda isa ba sayan rami ya haɗa da ɗan tudu-tudu, bai san filin tsakiya. Wannan ramin ana cike sai ka ga wani fuloti na mai fito.
Kun manta fulotin mu na gidan sama. Wani rami ne uwar rami. Muka cika, muka cika, sai gashi da aka gama cika shi rikici ya taso, sai gashi an samu wajen kafa 10 ƙari. Aka fara to ai, to ai, muka ce ba wani to ai. Daidai muka saya aka sayar mana, ga bikon ga wane ne. To ku yi wani abu je ba abun da za mu yi. Ko sannan ku ba mu cewa. Ba a ƙara mana ba za mu yi makarantar Alƙur'ani, to ko ba za mu rage ba. Ba ya sa a rage mana ba. To dole in aka cika wuri za ga ya ƙara faɗi ba kamar yadda yake da ba. Zai ai kal adimi kaman fata. Adim ai aljild. Idan ka zo kaman buzu da ake zama a kai, idan aka sa shi a ƙasa aka ɗame shi malam, za ga yayi faɗi. Walam yabqa alaiha bina wala jabal. Babu sauran gini. Duk wannan buyutul ankabuti din ba za ka ga komai ba. Haka kawai ma ƙasar na cinyewa, ballantana an ba ta umarni. Haka kawai kaga an shimfiɗa kwalta, kaga malam kwalta ko ba abi da kanta tana fashewa, ƙasa na wargaza ta, za ta cinye ta kuma ta cinye. Wala jabal. Aya ta huɗu, wa alqat ma fiha. Ƙasan za ta amayo da abin da ke cikinta. Min mauta. Duk yanzu mutanen da ake turawa ciki, ake ta turawa ciki, ake ta turawa ciki, kai gini kai menene, gobe kiyama ƙasa za ta amayo da abinta. Wal kunuz, arziki da ke ƙarƙashin ƙasa zai fito waje ila zahariha. Ran nan da aka ba da umarni, ran nan ne za ka ga zinari, in ka san zinari, ga shi fila-fila, fila-fila manya-manya ga sunan duk sun fito waje. Ɓarawo ya ce, "Oh, akan wannan aka yanke min hannu." Wancan ce ce, "Oh, akan wannan muka dinga yaƙi, muka dinga kashe juna mu, akan wannan aka kashe ni." Gashi yau a banza, ka dube shi, ka dube shi, ka ɗauka ka juya sai ka wuce. To ina za ka kai? Ba inda za ka kai. Kamar mu ne a ce maka ka karyo ganyen doka, ina za ka kai? Ba za a saya ba. Ba a cin sa, ba a wane nasa. To sai dai kai shimfiɗa ka kwanta kai bacci. In ka kwanta nan za ka bar shi. Busasshen sa bai amfani komai, har yanzu zai ba gano abin da amfanin ganyen doka ba. To haka za ga arzikin gashi nan, ka kalla ka kalla ce tab, yanzu wannan da a duniya ne triliyon kaza kenan. Ya bai da amfani. Wata khallat anhu, ta watsar da duk abin da ke cikinta ta koma ƙasa. Akwai naharu. Warada fil hadith ma yadullu ala zalika fima akhrajahu Muslim fi sahihihi. Hadisi na 2388. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقيء الأرض أفلاذ كبدها. Ƙasa za ta amayo da hantanta. Hantan yadda ka san ainihin wannan zinari. Ka dubi dai hanta wanda kaga ake neman hantan kaza, hantan kaza, a daddatsa, a dafa. In baka da lafiya je je ka ci hanta za ka warke. To yau abin nan, to haka zinari ke a cikinta, kaman hantan ƙasa ne, za ta amayo da duk wani hanta. Amsalul uswan, kaman filoli. Mirgina mirgina. Min az-zahabi wal fidda. Yau da za a samu zinari kaman filan nan sai an yi yaƙi. Kai dai ka sunguma kai kaɗai ka gudu ba zai yiwu ba. Ka tsaya ka ɓaɓɓantara tsayen wasu su zo, ko haɗa kai ba za a yi ba har sai masu gari sun ji sun ce namu ne, namu ne, ba naku ba. Ƙarshen ta ma a fatattake ku, a ɗan kulle ku, ya ce ma ku zo ku ɗiba tukuna. Salisu mai dutse, ko ba shi ne can nake kallo ba? Mai dutse. Yanzu aka ce maka kai kai ma baka sani ba, kadan ɗora ma. Filan nan yanzu za ta yi nawa? Ko shi bai sani ba.
Ce malam, yan duwatsu na a aljihu yake tafiya da su. A jaka wannan jaka zai ɗauko ya zo ya baka, ce kaga wannan zai 300, kaga wannan zai dubu kaza, kaga wannan zai dubu kaza. Kaga ya ce ku ce da dutsen ka. Ni dai gani nake kamar in naje daji zan kawo maka irin wayannan. To ran nan haka za ta amayo da abun nan kaman filoli, ga sunan kitika kitika. Wal fidda. Fa yaji'ul qatilu. Wanda ya faɗa, ya yaƙi, ya faɗa aka wannan, fa yaqulu fi hadhihi ay li ajali hadha al mal qataltu. Saboda wannan dukiya ne kisan kai. Kuma gani yanzu wurin shari'a za a. Kowa na san da laifinsa, ga su nan ina kallo. Yanzu saboda wannan zinarin na kisan kai. Yanzu mu wa'annan akan abun banza ma suke ka takarda ce ta banza. Duk da dai asalin ta zinari zai koma. Akan miliyan sai a kashe mutum. A karɓe miliyan ɗin a kashe. Ba ma wani zaka je ma suna baka ya ce mala akwai kakan dubu ma aka yi kisan kai. Wani kawai ya ce mashi da Allah ga 1,000, na san a kashe min wani, sai ce ba ni. Ya je ya kashe. Je ya kashe. Sannan zuwa abun nan ɗinsa gobe kiyama kuma ga zunubin, ga kisan kai kayi, ga wancan can ina kallo ka daga nesa kayan kashi, jini na zuba, ina Allah zai zo ne ai hisabi. Ba abun ka gudu ba. In ka gudu don a ga daɗa ɓata ma, inda duk zaka zaga gashi a kusa ka yana kallon ka. To duk inda zaka shiga yana kallon ka yi. Tunda kada mu warware maganar mu, yana kallon bangon duniya, duk inda ka shiga ce ga wanda ya kashe ni can. Jini na ta kwarara, yana jiran Allah ya zo. Je gaban Allah ga kwanyin shi an tarwatsa, je gaban Allah. Ko ran da aka kawo wancan din na aka tsayar da shi, ya zo yi matso da kansa a fashe. Sai Allah gashi nan, a tambaye shi me nai masa, ina ƙara shi gare ka. Hakkina ya Allah. Ya wanda zai sa bindiga ya sata a ainihin wannan abu na ya sake ta ta dinga ɓarna fa kawai mutane na zuba ƙasa. Ya sa ta haka duk wannan ya ce ga sunan suna kewaye da kai. Amma yaƙi ka je ka kashe mutane haka kawai ba da haƙƙi ba. Katalto akan wannan na kisan kai. Wa yaji'ul qati'u, dan fashi. Ya zo fa ya ƙulu fi hadha qata'tu rahimi. Saboda wannan na yanke zumunci na, ba ma qati'u tariqi ba. Wani da ya ga samu ya samu. Bahaushe sai i Hausa shi ta zauna darar ɗan tsako. Ka samu ka guji dangi. Kana zaune kana kallon kaji na kiwo, akwai ilimi. Sai ga ɗaya ya samu wata fara, in ya ɗauka ya ruga ya yi daji, su bi shi ta ina shiga lungun can ya kwakwaɗe shi ya haɗiye. Sai kuma ya dawo cikin jama'a. Su kuma ba za su iya masa komai ba. Maimakon ce to yanzu ware ba za ka zauna da mu tun da ka samu ka dangi ce na. Eh? A kora shi daga ciki bai. To ai za ka ga haka Hausa suke. Ran da ya samu a biyo shi da zagi, kai ya kai ya kai ya kai ya yi cinye kansa ya dawo. Sai a koma kuma a nema tare. Dabbobi. Hakan wannan na yanke zumunci na. Na canza gida na gaba zan zauna cikin taron koma can inda ba wanda zai fitine ni. Ya bi karna yanzu ba su dinga min gadi. Wa ya je usariqu, ɓarawon ya zo. Fa yaqulu fi hadha qati'at yadi. Saboda wannan aka yanke min hannu. Thumma yad'unahu, a gama fa ba mai ɗiba, bari tafi da shi gaba ko zai amfani nan za su bar shi, fala ya akhuduna minhu shay'a. To idan ka ɗiba ina za ka kai? Wanda za ka kai wani shi ma ya gani. Kai, akwai aiki a gaban mu. Maganan nan duk da ake duk za mu je, za ka gani, zan gani, za mu gani. Kuma a lokacin in mun gani ba wata dubara da za mu shirya sai da ya ce oh, ga maganan da ake faɗi. Haka muka karanta a cikin suratul Inshiqaq. Haka muka ga wannan hadisi na manzon Allah. Yau gashi a sarari muna kallo. Mu koma inda muka taso. Allah ka taimake mu mu ɗauki mataki. Eh.
Ba a fara su hisabi ba. Lokacin ba a fara maganan hisabi ba, an zo fili, kafin za a zauna shekaru 100 kaza ana zaune kawai. An gama, ka gama karatu, ka gama menene, ka gama dukkan komai, kuma lamari dai gashi nan. Kasu lokacin da sai zama ya ɓaci, an haɗu duka, sannan za a fara cewa a je a roƙi Allah zai hisabi. Sannan a je a roƙo ɗin, sannan a fara yin sa kaɗan kaɗan kafin a je ƙarshe gaba ɗaya inda za a kira kowa. Wanda Allah ya ɗauka musu alfarma ɗaya duk izo a kwashe su, wanda aka ce za a kai su inuwa ran da ba inuwa lokaci ya duk a ba da umarni a kwashe su. Ana kallo, kuna kallo, sai dai Allah ka samu cikin su. Ya ce wane wane taso saboda ka yi kaza, wane ta ke ma wance taso, ai kun yi aiki iri ɗaya. Duk aka isa je a zube sa inuwa al'arshi. Wa dhalika kulluhu yawm al-qiyama, haka ne ko? A'a, wa azinat ko kasan kita ma kanta, sami'at wa ata'at fi dhalika, ta saurara ta yi biyayya a wannan li rabbiha wa huqqat, aka wajabta mata kuma hakan. Wa dhalika kulluhu, wannan dukkansa yawmal qiyamati, ranar alƙiyama abu zai auku lokacin ranar tsayuwa. Wa jawabu idza, ai kaga da kace idza sama'u wa adina wa idza kaza, to amsan menene idan an yi kaza sai me? To akwai maga jawabin ana wa jawabu idza wa ma atafa alaiha mahzufun, an goge shi saboda an san da shi. Dalla alaihi madmunu sharti, ay taqdiruhu ya'rifu al-insanu annahu la ya'jizu rabbah alladhi yujibuhu al-kaunu kulluhu. Lokacin ɗan adam zai fahimci ainihin la ya ajizu rabbahu, bai gagaran Ubangiji. Ai ka gansu duk yadda aka yi a duniya nan, duk yadda za ka yi da magana mu da mutum a duniyan nan, sai ka ga akwai alama bai gamsu da can ba. Mutumin da misalin ga kaddara ya yi sata, aka kama shi, ya yi nadama, ya roƙi afuwa, ya roƙi afuwa. Aka ce kaga kama ka da muka yi ba shi ne matsala ba, mu ba abin da za mu iya yi maka, inda ma ana maka iyakaci a yanke maka hannu. To amma yanzu matsalan ɗan uwa saduwarka da Ubangiji. Ya ce haba, ai na san na yi laifi, na tuba, ba zan ƙara ba. Ai ba ma sai na ce ba zan ƙara ba, ni wannan abun kunya yanzu da na ya ishe ni. Malam gobe sai ya ƙara. Ina imanin wannan? Ki ce ɗan talakin nan bai da Allah ba. Gani ike tun da wancan da ya tsautsayi ne yasa aka kama shi, yau bari ya ƙara. Wato za ka ga wannan zahira a yaran yau. Yaro zai zo yi ma laifi, ke wane zan ladabtar da kai ko ma ka ladabtar da shi, ni da wannan abu har abada, kana zaton har abada, gobe sai ka gan shi da wannan abu. To shine za ka mutum ya ce kai, wai ko ƴan adam muke aihuwa ko sheɗano muke aihuwa? Sheɗan taurin kai da kasan sheɗan malam, tunda ana sheɗan na da taurin kai, shine wanda ya san zai shiga azaba, zai azabci, ya yadda ya shiga azaba, amma shi ya yadda ya ɓata zuriyan wa'anda je shiga azaba. In banda ba don magana ta tabbata ba cewar sheɗan daga aljanu yake, ce kai sheɗan daga cikin mutane yake. Ya'riful insanu, ran nan mutum zai sani duk maganan da ake mutane suna jin ka ne kawai, suna jin Allah ne kawai, suna jin manzon Allah ne kawai. La ya ajizu, ran zai gane ashe gaskiya ne, la ya ajizu rabbahu, mutum ba zai gagare Ubangiji. Amma in ba je can ba kawai dai zuciya ce kila ta ɗan yadda ta ɗan yi menene, amma da ta yadda da kaga canji. Alladhi yujibuhu al-kawn, wanda halittan sama ya amsa wa Allah, halittan ƙasa ta amsa wa Allah, Amma shi ainihin bai abun nan ba. Sama ta yadda an ce ta fashe, ta fashe, ta yiwo ƙasa. Ƙasa an ce ta miƙe, ta miƙe, ta yi abun nan. Kayan da ke cikin da ka ce fito da shi gaba ɗaya, ta amayar da abin da ke cikinta, matattu da kayan da zinarori da aka halitta a cikinta. Nan nan mutum zai ce kai Allah Allah ne. Kuma bai da amfani ganewa. Fa anna lahu dhikra. Wannan fahimta da mutum zai a lokacin nan bai amfana masa komai. An baro menene tun abin nan tun farko. An baro tanadi tun farko. Kaunu a kullihi. Walamma bayyana ta'ala, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wannan bayanin da wannan rantsuwa da amsar rantsuwan nan, mai hankali ya zo jikinsa. Annal ƙauna kulluhu fi ta'atihi. To dai halitta gaba ɗaya na kan yi wa Allah da'a. Hazzaral insana, sai ya gargaɗi ɗan adam Allah ya dhi'a awqatahu. Kaga ɗan adam, kakka ɓata lokutanka. Ka tsaya ka yi amfana, ka amfana da wannan lokutan. Ka haɗo da sauran bayanan malamai suke cewa lokaci awa 24 akwai akwati 24. Kowanne akwati idan ba kai komai ba haka zai tafi. A rufe shi, mutum ya yi asara. In alheri zai zama mai haske gashi gashi. In sharri mutum ya aikata zai zama mai duhu, mai ɗoyi. In bai yi komai ba a rufe akwatin ba komai ciki. Shagalar sayi. To kuwa gaskiya ya kamata a irin luguden karance-karancen nan da muke yi, ya dace a ga karance-karancen nan a jikinmu. Ya dace ko ya wajaba ma a ga alaman karance-karancen nan da muke rayuwarmu na canzawa. La yudhi'u awqatahu wala umrahu, ba zai bar rayuwarsa ba. A ce maka ana ma hisabi akan kowanne numfashi. Fima ya ta'abuhu, cikin abun da zai wahalantar da shi. Wala yanfa'u, ba zai amfane shi ba. Bai kamata mutum ya ɓata wa kansa rayuwarsa ga abun da ba zai masa amfani ba. Faƙala Allah ji kan Ummul mu'minina, an ce in dare yayi takan bi gidanta. Duk wani waje da a ce akwai wajajen ko kwanta haka, ko hutar da mala'iku, sai dai ƙiyamun laili za ka yi. Amma ba ta barin wasu mutane na surutu. Ina mata yau? Sai ta kai 12 da ‘ya'yanta suna hira. Ko ta tara su a yi bita, don dai da bita za a yi ba a kai 12, ba a kai 11. Tuni bacci ya kama. Amma in hira ne su zauna su ta hira ba su. Uban da zai sai TV, kayan kallo a makala a bango, kuɗi sun kai kuɗi. A zauna a dinga kallon, a ga labari, a ga ƙwallo, a ga shirye-shirye, a ga an buɗe ma'aikata kaza, an rufe ma'aikata kaza, a yi a kawo masu waƙa, a kawo masu rawa, ana ta kallo. Na kan haka za a hira. Waiwai na shi ce alam ya alam bi anna Allah yara. Wai su ba su san Allah na kallon mu ba, ba mu san wai Allah na kallon mu ba ne ba. Wai ina muraqaba ta tafi? Ina muraqaba? Allah na kallon ka, basir. Allah alim. Allah sami'. Allah qadir. Duk idan suka tafi. Gaba ɗaya mutum ya tashi zero. Ka karanta, ka sake karantawa, ka ma tara wasu ka karantar da su. To na'am, sai to ala wa faqala.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Aya 6 ko ta 6. Ya ayyuhal insan, ya mutum, Allah na kiranka kira na musamman. Jinsin ɗan adam, innaka kadihun, kana wahala. Dole ka wahala, ko ka wahala don Allah, ko ka wahala a banza saboda rayuwarka. A shiga, a fita, a je a dawo harkan duniya. Jahidun fi amalika, kana ƙoƙari a ayyukanka, wa kasabika, da tarin da kake tarawa. Ila liqa'i rabbika, zuwa ka sadu da Ubangijinka. Ila rabbika yani liqa'i rabbik. Yanzu za a yi ta tayi, a yi ta tayi, a yi ta tayi, sai ran da kwanukan da aka baka suka cika. Abincin da aka baka na sha ya ƙare. Numfashinka ya cika. Tiriliyon aka baka yau, numfashinka ya ƙare, ba ko ɗaya na ƙarshe ya fita, nan za ka tsaya cak. Sai mirgin mirgin. Mirgin mirgin ina za ka janyo babu. Haka waye gari kuma rai ta fice. Saboda haka nan wannan wahala da kai ita za a duba. In alheri ka yi wahalan nan ina alheri. In mugun abu kake ta yi kuma a ƙara shiga. Za ka yi ta ta har zuwa da ka sadu da Ubangijinka. Wa huwa Allahu azza wa jalla. Wa yudrikaka al-maut. Nan mutuwa za ta cimma. Wa huwa gayatu kadahika, shine ƙarshen wahalanka. Ran da ka mutu wahala ta ƙare ta duniya, amma yanzu an samu canjin wuri, an samu transfer. To lahira za a tsaya a lahira tsaka-tsaki, inda za a je wurin jira. A je yanzu a ɗauka kai ka can wurin jira, inda za ka je ka jira danginka. Adamu na nan na jiran mu, Hawwa'u na nan na jira, annabawan Allah na jira, Annabi Muhammadu na jiran mu can da shi da sahabbansa kaf sun ƙare, da tabi'ai da tabi'ai, duk za mu je mu tattara wajen. Kadahan wahala fa mulaqihi, mai saduwa da shi ne kai. Ay mulaqin rabbaka jalla wa'ala wa mulaqin amalaka almazkura, za ka sadu da aikin nan da ka aikata da aka waɗi. Min khairin idza ata'ta rabbaka, na alheri in ka bi Ubangijinka, aw sharrin idza asaita. Wa rawa Sa'idu an Qatada, ya ibn Adam inna kadahaka la da'ifun, wannan zirga-zirgan kana da rauni. Faman istata'a an yakuna kadahahu fi ta'ati llahi falyaf'al. Duk wanda zai iya ya mayar da zirga-zirgansa kaf ga da'a ga Allah, shirunka da'a ga Allah, magananka da'a ga Allah, wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi sai ga Allah, babu wani tsimi sai Allah. Wa huwa mu'in. Kaga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Riya ta tafi, iyyaka na'budu. Girman kai ya ƙare, iyyaka nasta'in. Ka san mai girman kai bai son ka taimake shi da komai, ya fi son komai na shi fita. To saboda kana ba shi yau ba yadda za a kai wannan abu sai da taimakon Allah. Thumma fassala ta'ala baina man kadaha fi ta'atihi. Allah ya zo ya ware tsakanin wanda i wahala wurin da'a gare shi wa man kadaha fi hawa nafsihi. Da wanda ya je wahala wurin hawan rayuwansa. Faqala fa amma man utiya kitaba. Amma mutumin duk da aka bashi littafinsa, kitaba amalihi. Kaga wannan nuna ma littafi ne. Hai kuwa fayil 99. 99. Haka za a bashi littafi gaba ɗaya, ayyukanka an rore duka, an tara, an buga, a yi ma printing, a ce to gashi ka duba. Ka tsaya ka bankaɗa, ka bankaɗa, kila har da faharisa ka dubo wannan. To ga lokaci isasshe har ka biyo daga farko har ƙarshe, ka je ƙarshe. Wannan naka ne. An ba shi littafin biyaminihi. Huwa al-mu'min alladhi kadaha fi ta'atillah. Wannan bayan ya karanta, ya bi, ya bi, ya gano abin da ya gano, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ana nan za a yi masa bincike, bincike mai sauƙi. Hisab. Zai sha bincike ba yadda duk gaskiyar ka kaga da a ce abin da ba sai amma za masa hisabi mai sauƙi. Wannan hisabin da zai sha a aradu za a yi masa. A huwa aradu amalihi. Za a tuno masa ɗauko aikin da ya mai muni kaza, kai kai kaza, kai kaza. Shaka yake Allah. Ba gaddama wanda bai da lahi da jama'a shi ma ba haka kai ba. To mu ko yanzu in an je mana hisabi a lahira, in ba mutum wuya ya gani ba sai ya yi wuya, ko da ya ga wuyan, in sai an ɗauka da gaske ake tukuna suna ce kayi kaza, kayi kaza, ce eh, kayi kaza, kayi kaza, ce eh, ba kai kaza ba, ba kai kaza, ce eh, ban yi ba. Amma yanzu ana ce kayi kaza, ce a'a, ai ban samu sarari ne ba. Ba kai kaza ba, ba kai kaza, ce lokacin ne ya ƙare. To kana ga za ka fita gaban Allah da wannan? Kaga an ka ce ma mai isa ba kai kaza, ce babu lokacin ne Allah. Kai ne kana. Da ka ban lokaci da na yi. Nimir sisi kuma abunsa. To za ka je za ka ba da irin wannan amsa a gaban Allah. Tunda a duniya irin amsar ka kenan. Da wuya ka ce wa matarka kin yi kaza, kin yi kaza, ta ce gaskiya ne mai gida a yi haƙuri. Da wuya ka ce wa ɗanka ko ‘yarka kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, ta ce gaskiya ne baba, ka yi haƙuri. Da yadda aka yi, ka yi haƙuri. Shi ba neman ka dalili aka yi ba, an riga an gani ne aka ce ka yi kaza. Yau in dalili ne, kai ne da kanka za ka zo ka ce baba na yi kaza, na yi kaza, amma kaga ya ce maka na yi kaza, ya shiga hannu ne, ba inda zai so tare. Kun ga wannan abu fa shi ke gudanawa hisabi a tsakaninmu, ko ɗan kware-kwaren hisabi za fa a je lahira ba fa ka zai kare ba. Can inda za ka zo ne kai gaskiya. To mutum ya samu wanda ya aradu ya amsa laifinsa, sai ga an ce masa to je ka. Fa yu'radu akhata'uhu, a nuna masa kuskurensa, wa yatajawazu anhu bila munaqasha. Annabi na nuna ma ai me yake da suna abu ya za a yi masa, za a killace shi ne. Lokacin da aka kirawo shi kawai gaba da shi sai ga an daina ganin sa. A wani ya sa labule da Allah. Shi ke na fara wani ya aka yi ko mace ce ta sa labule daga ita sai Allah, an kin yi kaza, kin yi kaza, eh Allah ya yi kaza, mutu na kirma ce ta na rufa miki asiri, to na gafarta maki ko na gafarta maka. Daga nan abin da zai gudana ya gudana. To wannan shine aradu.
Ba munakasha, ba a ɗauko ɗaya bayan ɗaya sharuɗan da aka yi da Allah, a ɗauko sharaɗi bayan sharaɗi. Daga nan Allah ko ya yi raƙaba dukkan komai. Wala yuqalu lahu lima fa'alta hadha. Wala yutalabu bil uzri, kawo hujja akan wannan. Wala bil hujjati alaihi, fa innahu mata tuliba bidhalika, a duk lokacin da aka nemi mutum dalili akan abun da ya lam yajid uzran wala hujjatan fayaftadihu, zai tozarta. Kama qala alaihi salatu wassalam, man nuqisha al-hisab halaka. Duk wanda aka yi masa munakasha hisabi ya halaka. Sabata fil hadisi فيما أخرجه البخاري حديث نا 103، مسلم حديث نا 7306، عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من نوقش الحساب عذب. Duk wanda aka yi masa munakasha ɗaya bayan ɗaya a hisabi za a yi masa azaba, ko da zai fita sai ya ci azaba. Qultu afalaysa qala Allah ta'ala. Annabi na bayani, su kuma suna jin Qur'ani nan a kwakwalwansu kamar ruwa. Ba Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Qala laysa dhaka bil hisab. Qur'ani sai an fassara maka, sai an nuna maka ga saƙon da Allah yake nufi. Ba zai yi maka ce bari ka yi nahawu, ka yi balaga, ka karanta falsafa, ka zo ka fassara alƙur'ani. Dole Qur'ani sai da hadisi. Walakin zalika al'aradu, wannan aradu ne, man nuqisha al-hisabu uzziba. Wanda duk aka yi masa munakasha a hisabi za a yi masa azaba. Aya ta 9, wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa yanqalibu, zai fito daga wurin hisabi masaruran, ina mai murna da wannan, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, fil janna. Tun da an riga an gama, lokacin mutum zai tafi, za a tafi gida yana murna ga abin da aka yi masa, yanzu aljanna za a tafi.
Shi wannan wanda aka yi
Ardo.
To shi wannan an tabbatar cewa sun zo su shi wanda aka yi an tabbatar ba ne ba, amma kuma an yafe shi.
So eh an gaya masa ma, An yafe masa.
Imanin shi.
Ayyukansa ne gaskiyanka cewar wannan irin ayyuka ne. Wannan ai mutum zai nemi me yake aikatawa. Wannan mutum ya tsaya ya Allah ne ke kallon aikin har tara ayyukansa. Wannan sai dai rayu bainal khawfi war raja. Shine almuslimu kenan, bainal khawfi war raja. To wanda ya mutu tsakanin khawfu da raja, idan ya tuna laifi zai yi kaman ya narke. Idan ya duba haske hasken raja abun da kuma falala, sai ga kaman yi murmushi, kaman yi murmushi. Amma ya kallo ta wajen khawfu, haka ya rayu. Kaga wannan bai asara da lokaci, bai wasa da lokacinsa ba, dukkan lokutansa ya raya su daidai da abin da zai iya yi, sai abin da ba a rasa ba. In ka ji wani ba banza ba. Kaga ya koma zuwa ga iyalai ina mai murna. Kaga kuwa wanda kaga wannan, kaga ya rayu da baƙin ciki a rayuwarsa. Ya mutu da baƙin ciki da hasanu. Kaga shine ya koma ya ciki iyali, alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazana. Allah mun gode ma da ka tafiyar da baƙin ciki gare mu. Tun duniya a cikin iyalansa mushfiqu. A tsorace, babu hira walwala a gida irin na jin daɗi. Akwai walwala amma ba walwalan jin daɗi ba. A sha jus a kalli TV, a sha jus a kalli waya. Ba haka suka rayu ba. Sai dai a kalli ƙiyamun laili, dai ƙiyamun laili, sai dai alƙur'ani, sai dai salati ga annabi, sai dai ayyukan alkhairi. Rayuwarsa da iliminsa da ƙarfinsa duk bai tafi a banza ba. Harshen nan nasa bai tafi a banza ba. Idonsa bai tafi a kawai ba. Kunnensa bai tafi a wofi ba. Ƙafarsa ta masa aiki. Hafizal jawariha jami'aha. Wa qalbu ila ahlihi masrura. Wato a duniya ba walwala. Sai walwala sai an je lahira.
Aya ta 10, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahari. To amma wanda aka bashi littafi ta bayansa, ba ma ta gaba ba, wancan biyaminihi, wal kafiru, wannan shine kafiri. Alladhi kadaha, wanda ya aiki fi gairi ta'atillah. Ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi ba na bin Allah ba. Ya juya ya nemi mulki, ya nemi mulki, aka kwana can, aka wani can. Imma neman kuɗi wa imma neman mulki. Aka tafi can ba abin da ya haɗa su maganan Allah duk bata taso ba, ba maganan sallah, ba maganan karatun Alƙur'ani, ba maganan bin Allah, ba maganan a ce Allah na da haƙƙi, manzon Allah na da haƙƙi, addinin musulunci na da haƙƙi, mu taru mu taimaki wannan addini. Aka ce mu taru mu samu mulki, mu taru mu samu kaza ne. Huwal kafiru alladhi kadaha fi ghairi ta'atillah. Shi wannan tugallu, za a masa ɗaurin gullu, ɗaurin wuya. Yumnahu ila unuqihi, dama a kaita a ɗaure ta da wuya. Wa tujma'u yusrahu, wa tuj'alu yusrahu, a sanya hagunsa wara a zaharihi, bayansa. Kaga an ɗaure dama, ita dama gaba ɗaya ma ba za ta yi aiki ba. Hannu kuma an tattara, an murɗe shi, an juya shi baya. Fa ya akhudhu biha kitabahu. Subhanallah, azana Allah wa ajara. In mutum bai samu wancan ba, wannan zai samu. Kuma wannan abu ba na uku. Imma wannan wa imma wancan, babu wani na uku. Akwai na haru. Warada fi zuhudi, ya zo ali wani littafi na gudun duniya, warraqa'iqu, da wa'azi mai lagwaigwaita zuciya, li Ibn al-Mubarak, juz'i na 2, shafi 118. Yudu al-kafiru, za a kira kafiri ran nan. Fa yu'ta kitabahu bi shimalihi, a bashi littafinsa da hagunsa. Thumma yulaffu fa yuj'alu min wara'i zahrihi, daga nan a tarkata a juya hannun ya koma bayansa. Wa yulwa unuqahu, a juya wuyansa ya koma baya kenan. A kama a murɗe wuyan ya koma baya, yana ji yana gani, raɓaɓaɓa a gina shi haka. Ga hagu ta koma baya. Yanzu shi ana tafiya da gaba, shi ko ya koma da baya, da baya zai dinga tafiya. Fadhalika qawluhu ta'ala, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi. Shine wannan, inji Ibn Mubarak. Da haka na ce fa sawfa ya da'u inda ru'yatihi. A wara'a zahrihi wancan ko ne? Ba za wannan ba. Aya ta 11 ne yanzu za a. Wanda aka yi masa haka, an murɗa hannu, an ba shi takarda, an juya hannun, an barkala ya koma baya, an murɗe wuyan ya koma baya. To aya na 11 ce fasaufa ya da'u subura, zai yi kiran kaico, kaico, inda ru'yatihi ma fihi subura. Malam, ko murɗa hannun na aka ce za a murɗa hannun mutum ya koma baya, yaya? Wanda ka dubi wanda suke aka koyar da su salon murɗa hannu, duk girman mutum kana juya hannun aka koya maka wannan dabara, malam, da ka kato a ƙasa shara. Yaro ƙarami aka nuna masa yadda ake murɗa hannu, za gani na duniya ma na ɗan uwanka, malam, duk ƙarfin mutum ka juya hannun haka sai da gan shi a ƙasa shara. Wata makama ce, wani lago ne. To sannan a ɗauki wuyan, shi ma a juya wuyan. Saboda haka nan, asubura yunadi ainihin hilakan, hilakahu. Ya kulu ya subura, ya halakansa, ina halaka, halaka gangaro. Akwai nahawu. Kama fi qawlihi ta'ala, bal kadzabu bis-sa'a wa a'tadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira.
Bari wannan magana, mutanen nan sun ƙaryata alƙiyama. Wannan sa'an nan sun ƙaryata ta. Wa tadana mun yi kyauta na mu liman kazzaba bis sa'ati sa'ira wa atadna sa'iran kenan. Mun tanada irin wani wuta liman kazzaba bis sa'a. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Ita wutar ce, ita wutar ma'akula. Yau za ka ga ko a cikin mutane za ka ne akwai wani gulob, kana zuwa gindinsa yadda ka san ƙanshi ke ji me sai ƙara haske taya. Kawai dan gwanan ya sa shi kusa kusa. Akwai da dama musamman da kan tituna ko wurin bankuna ko wurin menene za ga irin wannan hasken. Kana zuwa sai ƙara haske taya. Kaga akwai magana. To hakan nan gobe wutan na ganin su. Ra'atun min makani, tun daga wani wuri can nesa, ba'idin mai nisa, sami'u tagayyuzan, za su ji furgaginta, furgagi gare ta da ko take. Yau ka duba misalin ko kare ne ake da shi daga nesa, ina hango ka zai fara abin nan, kana matsuwa ina ƙara kai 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 kai, sai ga ya fito daga cikin gida ya tare ka. To haka wutan take daga nesa, in suka ta tsinkayo su za ta fara gurnani, tana nuna fusata, wa zafiran, tana rugugi, tana ƙugi, kuma duk ƙugin saboda wannan wanda ta gani da ne. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura. Wa idza ulqu minha, idan an jefa su daga wannan wutan, ulqu makanan kenan minha, in an jefa su a wani wuri a cikin daga wutan nan, makan wannan irin wuri zayyiqan, ana cewa ko a duniya akwai irin wannan ɗan ɗakin na azaba, wurin mutum 10 ne sai ya sa mutum 50 a ciki. Wa in ma ka shiga ko nan take kaga in kai kana baya baya wanda ke waje an kashe wannan, an murɗe kansa an yar yaya kai. Haba, za ku hau wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani, kafin gare waye wasu sun mutu. Dama kawai haka aka ga dama. Ɗakin dama yana nan musamman, kila mutum 10 ne a sa mutum 100 a ciki, kuma wuya ce za ta shigar da kai ciki. To haka nan, to ɗan adam ma ya haka, to a can Allah yana da wani wuri matsatsi, haka za a sa su a ciki. Muqarrani na ɗaɗɗaure, wani haɗe da wani. Wannan abun da suka gani lokacin da'au hunalika da'au suburan hunalika, za su yi kira lokacin halaka halaka. A lokacin mutum yana neman mutuwa, ina mutuwa ba mutuwa. Daga nan ana jin kiran da suke, ana jin maganan da suke, ana kallon halin da suke ciki, sai a ce musu kawai la tada'ul yawma thuburan wahida. Kada ku ce halaka ɗaya. Halaka ɗaya, ashe har yanzu azaba ba ta yi azaba ba. Ku daina kiran halaka ɗaya, ku ƙara. Wada'u thuburan kathira. Halakoki za ku kira mai yawa. Ka san wayannan ba halicce su da tausayi. Ka koma wa'innan hal mala'iku da aka halitta na azaba, la ya'suna la gilazun shidadun la ya'suna Allah la ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Kaga annabi da aka nuna masa shugaban wutan, aka je aka gaisa da aka je annabi Jibrilu ya wuce da shi ya shigar da shi shugaban tsaron wuta gaba ɗaya. Wannan shine annabin ƙarshe. Aiki ya kusa zuwa, kiyama ta zo kusa.
Wannan shine annabin da aka aiko daga shi annaba sun kare sai maganan tashin kiyama. Annabi ya masa sallama ya amsa. Bai ƙara tanka annabi ba. Sai dai Jibrilu ne ce to ko za ka ɗan nuna masa yadda azabar take kaɗan? Ya ce shi kenan. Ya ko ya motsa wutan nan. Ya haɗa ta ya tarwatso ta. Ya dinga nuna masa kala-kala ga inda take. Aka ce kaɗan kenan. Annabi ce to mu wuce. Da aka wuce ce Jibrilu shi na ga ko murmushi bai mana ba. Ya ce shi bai taɓa murmushi ba tun ran da aka halicce shi. Ba a halicce shi don jin ƙai ba shi. An halicce shi ne don kawai azaba yadda ka gan shi nan haka yake ganin sa ma wata masifa ce. Muna hanya. Nan ƙarshen ta nan ne makoman mutum. To tunda duk abin da aka ce a yi an kasa yi. Duk abin da aka ce a bari yi ake. Yau kaga ya hatta ɗakin Allah bai tsira ba. Yanzu za ka ga jari'i a ɗakin Allah sai ka ga ya shiga ɗakin Allah da waya a buɗe. Saboda tsabar bai san Allah ba. Gata an ce dan Allah ka kashe. Can ma an ce dan Allah ka kashe. Ƙarshen yanzu kafin mu tashi nan sai ka je wayan wani ta yi ƙara. Ta yi ƙara a ɗakin Allah. To ai san adadin abin da kai. Saboda haka nan kada ku kira kai co ɗaya, kai co kai co da yawa za ku kira. Na'am. Eh? A can ba? Ina. Ashi ba abin da dame shi ku yi kuka, ku yi kuka, ku yi shiru, ku yi shiru. In kai mutum ya yi shiru sai ya ɓare ya yi kuka. In ya yi kuka, ya yi kuka da kansa sai ya yi shiru. Sawa'un asabartum am jaza'tum. Ba komai kai. Shi ba ruwan shi bai san fa menene tausayi bai san menene ba. Inda zaka gani misali yanzu ka dubi tsakaninmu da kaza. In aka ce ga zakara za a yanka a gida ka ga yaran gida sun rogo da gudu. Akwai mai ba da hakari da Allah ka a yanka shi. Murna! Manya mana murna a ciki. In za a yanka zakara. Kuma zakara na kana jin fa ina tsiyau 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 yana kakka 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 kaga an shara masa kuka yana nya nya har igaji ki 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 ya mutu. Murna ya ishe su lokacin sai figewa. Sai gyara tukunya. Sai daddatsa shi sai menene ya ce za a sha miya yau. To su haka aka sanya musu wannan azaban suna kallon ta daɗinta suke ji abin da Allah ya sa su. Halittar da aka musu kenan ai sa Allah ce ku kiyaye ni. Ku kiyaye ni. Ku kiyaye ni. Kada mu haɗu. Haki na gaban mu wala. To wannan shi ne. Can aya na gaba ta 12 wa yasla sa'ira. Nan zai shiga wuta. Bayan wancan duka wuyan ba a fara zuwa wuta ba yanzu ne za a zaure yadkhulun nara shadidata. Zai shiga wuta mai tsanani. Wa fi qira'a bi dammil ya wa fatahi sad wal lam al mushaddada wa yusalla sa'ira. Da kana har din shine qira'o'i ne. Aya ta 13 innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu shi wannan mutum kana masruran fi ahlihi. Yana cikin walwala wajen iyalinsa a ashirata fi duniya. A kawo kayan kallo, a ci arzikin Allah, a sha arzikin Allah. Badalan a bautatawa Allah sai a bi shaiɗan da wannan arzikin ɗin.
Wannan abincin da ke yanzu sai kallo kuma a sha a ƙyalƙyala dariya. Kaga ustazu fa yake karanto hadisi a kafofin watsa labarai, ice idan ana 1000 ɗai a masallacin ku za a gina masallaci, ka ɗauki 1,000 nan ka sayo cefane da jus ka kawo matarka ta sha ku yi dariya, ya fi lada daga wannan 1,000. Hadisi ne ingantacce. Su ma da yake kafa watsa labaran haka suke so. A karrama Allah ya gafarta malam. Ashe taimakon ki abun nan ɗin iyali haka na ce ai jihadi ne ciyar da iyali. Kai, ka daina sa masa abu a hajji. In ya zarce fa a gabana kuma. Me yasa kun gani ga shi nan a zaune, amma ya sai in ya ga mai gyangyaɗi sai ya soka masa wannan a hanci, tura masa. Nan ƙarshe sai ku yi dariya. To yanzu ba ku gano fiƙo me ya tsammani a haɗa maka 50 a aji irinsu masu koyarwa. Sannan ka fita daga aji ka ba su a ciki. Za ka ɗauki waya ko za ku gaisa da abokinka. Ku dai duba tarkon nan inda na sa su a tsakiya, inda na takura wa kakanninsu ma, inda na takura menene, amma shi ya kalli mai bacci sai ya soka masa fansir abun nan. To in yau gaba da ƙarfi fa ya zarce ciki, kagan zai ce to ina sa idon naka. Masu koyarwa ko yake a gaban ku. Koyarwa ba dama ka yi haka, kai ta zuba karatu, kai ta zuba karatu, kun yi ina cin ku. Allah ne ke tsarewa, da yanzu an mana gawawwaki da yawa. Wallahi. Amma don Allah ko kula, Allah fa zai cire wannan taimakon. Dama ana zagin mu, ana ɓata mu, ana ba mu iya ba, ana kaza. Abubuwan da suke aukuwa mu ana rufe asiri. Yaran nan mugaye ne. A ina nake? Mutumin mu muna nan muna magana, shi kuma yana sa wani abu an ci. Ka duba ka gani. Mu muna maganar lahira, muna maganan wani, masu tambaya suna tambaya, mai kwalla na kwalla, mai jin zafin ciki na jin zafi ke shi ko yana kallon wani soka masa wani abu an ci. Bai duba wai duna ka za a iya ganin sa ba. Da'u hada, ina muka tsaya? Na nawa? Na 13 za a tashi ko? Wannan zai sa da bayan kira'a kenan. A ba gama na 13 nan ba. Na 13 nan na ga shedan ne zo ja hankali na. Sun da menene a duniya mutum ya muna magana ne kayan mutane yadda suka ɗauki ka kashe wa matanka kuɗi da ƴaƴa, ku ci ku sha a yi dariya a karanta tatsuniya. A kawo TV a karanta shafa labari shuni ko kuma kunnen ka nawa, a kawo wasa kaza, a kawo wasa kaza. Mutane su yi wasa su gama sai ya ce Allah ya saka muku da alheri, malaman nan sun faɗakar da mu. Wai wasan kwaikwayo shi ma karatu ne, ilmantarwa ne. Da niyya fa aka ce suna yi wa abu nan sun ruɗi mutane iyakacin ruɗansu, wai wasan kwaikwayo karantarwa ne. Har wani na ce ai ma a daina ce masa wasan kwaikwayo, a ce ilmantarwa. Wa'annan malamai maza da mata da suka ilmantar da mu, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa aljanna makomako. Har lalacewa ta kai haka. To dai ga abin da aka ce, innahu kana fi ahlihi masrura. Yanzu ka dubi matar Umar dan Abdul Aziz. Tana cewa tana siffata rayuwarsa, ce in yi sallah a inda ya sallah ya gama, in ya ɗaga hannu sama ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, yana kuka, ina roƙon Allah, a kai kan faɗi bacci. Inda zai farka ya tashi da kuka. To ka duba haka muke yau.
Gaba ɗaya ma ba ku da amsa, ba haka muke ba. Ko kamanta haka, ko da rana ban da rana, wata rana ka yi abun nan. In ka bibiya sai ka samu ka tambaye shi, wai ka taɓa ganin saboda Allah wani am ka taɓa ga babanka na kuka da daddare? Ka taɓa gani? Za ka ce ban taɓa gani ba. To mamanka fa, ka taɓa zuwa ko da daddare ko da rana ka same ta tana rusa kuka? Ka tambaye ta me ke damunki, me ya faru, an yi mutuwa ne? Ba mai ce ba mutuwa ba ne ba, dan lahira. Na tuna makomata gobe kiyama. Makomata ne, ni ban san yadda zan yi ba na sadu da Allah, ni ban yi kaza ba, ni ban yi kaza ba. Ta sake tsinke mata kukan da sai da zo. Ka taɓa gani? To tun da ku haka ne, dole la nalidu illa fajiran kafara. Ga sunan yaran tamkan shaidanu, sai dai kawai ka je ka ci gaba da koda ɗanka, kai ɗanka baya laifi, kai ɗanka waliyin Allah ne, ka je in kai wawa ne wawa da ka ta kai ku ita tafiya ku yayan ku na kirki ne, waliye ku kai fa. Masarura. Murna daga murna, hatta akwai fim ɗin ba da dariya fa, musamman an gani ai ta dariya, ai ta dariya, dole sai an san yadda za an sa ku dariya. Mu ja aya na gaba, ta 13 ko ta 14. Innahu dhanna allan yahur. Na yi tsallake? Wanne? Ita ce wannan banda suka yi murna, bayanin ta ne ma ne ta yi, mun yi ta ma mun gama tun da na sake ƙara mata bayani. Ina kanta ne na ga wancan yaro, na sake dawo na sake ta. 14 ne ke yau. Innahu zanna, shi ya ɗauka, Allah ya hora, ba zai koma ga Allah ba. Zanna an ɗin ainihin an ce mukhaffafa min as-saqila, ma'ana annahu wasmuha mahzufun, ai annahu, kaga inna da sunan wannan labarin ta ne jumla fi'liya. Lan yahura yarja ila rabbih, bai ɗauka zai koma ga ubangijinsa, ko da zai koma ma kai bai ma ɗauka ba. Ko irinsa na mai cewa wala in ruditu ila rabbi, yo da ko da an mai da ni can lahira, ko a lahira zan tashi da ƴaƴa da dukiya, tun da duniya ma na samu balle can. Ai ka ɗauka don duk wanda ya san zata da zai rayu ga zai sa da Allah, malam zai zauna cikin bakin ciki, cikin damuwa, hankali a tashe. Ba ran da wannan hankali zai kwanta sai ran da mutum ya je lahira ya ga yana aljanna. Abdullahi ɗan Mas'udu yana cewa inda ƙafarsa ta dama ta tsallaka gidan aljanna, gate ɗin aljanna, ta hagu ba ta tsallaka ba, aka tsayar da shi. Allah ya yi masa interview ya ce, Abdullahi, me kake so? Ba zai kawo wani bukatan gidan aljanna, ce Allah ka mai da ni kasa. Ka mai shi ne kasa. Tun da wannan kafan ba dole ne ta tsallaka ta shiga ba. Ƙarshen ta ce koma baya. Wuta zaka. To ai kuwa wannan mafi sauƙi ka zama ƙasa. Mutum ba zai hankali ba zai kwanta ba sai kafarka ta dama da ta hagu tana gidan aljanna. Nan ina ne aljanna ce, aljanna ce, aljanna ce. Ba mafarki ne ba, ba mafarki ne ba. Kaman ka yi tsalle ka gani cewar ko da za ka farka ce ba mafarki ba ne ba, aljanna ce. To nan ne hankalinka zai kwanta. Zuwa na hajji na farko har na je na dawo ne gani nake kadda mafarki ne. Ban ɗauka aikin hajji na je ba, na san mafarki zai shirya maka jama'a ku tafi ku yi harkokin ku cikin ɗan lokaci kankani, amma gani nake ni ne. Ko ya za a yi ne in farka daga bacci ko da ba abin nan ne ba. Yanzu ni ne a gaban hadal bait. Liman ko ya karanto ainihin rabba hadal bait. Na ga wai wannan baito shine tun ina ƙarami, tun ina daji nake karanta baito, yau gani a gaban baito ɗin nan, shine wannan baito, wai ku ba mafarki ne ba. Kusan tafiya na na farko ni ban yi wata ibada ba, kawai tadabburi da na dinga yin, na samu lada haka, tadabburi kawai nake ta dai.
In koma ta nan ɗakin, in koma ta can ɗakin, in hau sama in kalla, nan ne ɗakin Allah yanzu shi ne, kuma ni ne Amadu. Da na koma na biyu na son ni ne, ba mafarki ba ne ba. To malam, duniyan na abin da ya kamata mutum ya ɗauki duniya, ya ɗauki aljannan nan, malam, sai ya gaishe a ciki tukun. Sai ya samu kansa a ciki. Amma mutum wanda ya zauna ya miƙe kafa ya abun nan murna murna murna, ya ɗauka ba zai koma zuwa ga Ubangiji ba. Allah ya ce bala. Bari wannan magana, yarji'u ilaihi, zai koma ga Allah. Inna rabbahu kana bihi basira. Tashin hankali. Inna rabbahu, lalle ubangijinsa, kana basiran bihi, yana kallon shi. Duk abin da mutum yake ɗin nan Allah ya muraqabarsa, ya riƙe a zo hisabi. Inna rabba hadha alladhi dhanna, ubangijin wannan ɗin nan da yake zaton na Allah ya hura, kana bihi basira, basiran bihi wa aliman bi ruju'ihi ilayhi. Mabashi haka ko zuwa ainihin abun nan. Karatun ba na yi da yawa ba ne ba. Na ai in Allah ta ko za a samu wani ɗan gyare-gyare. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.